ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatunmu na Al-Lu'lu' wal Marjan. Satin da ya wuce mun yi hadisi na 80 ko? Za mu tashi 81. Hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi an rabbihi azza wa jal. Yace game da annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam a irin abin da yake rawaitowa daga ubangijinsa, qala qala, manzo Allah ya ce Allah ya ce, inna Allaha kataba alhasanati was-sayyi'at. Haƙiƙa Allah madaukin sarki ya rubuta ayyuka kyawawa, sannan ya rubuta ayyuka munana. Allah ya rubuta kyakkyawan aiki, sannan ya rubuta mummunan aiki. Thumma bayyana zalika, sannan Allah ya wa halittunsa bayani daki daki, bayani filla filla. Faman hamma bi hasanatin, dukkan mutumin da ya yunkura zai yi wani kyakkyawan aiki, falam ya amilaha, sai bai samu daman yin wannan aikin ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Allah madaukin sarki zai rubuta wannan aikin kyakkyawa a wajensa cikakke. Kai yunkura za ka yi nafila na rakatayil fajiri ko za ka yi salatu duha, sai wani abu ya zo ya hana ka, uzuri karɓe a shari'a, to Allah zai rubuta maka kayi wannan sallar. Fa in huwa hamma biha, idan shi wannan bawan ya yunkura zai yi aikin, fa amilaha, kuma sai ya samu dama ya aikata, wani abu bai hana shi ba, katabaha Allahu lahu indahu ashar hasanat. To Allah sai ya ce to yayi aikin, eh yayi, sai Allah ya ce a rubuta masa kyakkyawan aikin, irin wannan aikin a rubuta masa guda 10, ila 700 dhifin, zuwa ninki 700, ila adhafin kasira, zuwa ninki mai yawa. Wa man hamma bi sayyi'atin, duk wanda ya yunkura zai yi wani mummunan aiki, falam ya'malha, amma sai bai samu yayi ba, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Allah madaukin sarki zai rubuta masa kyakkyawa a wajen shi cikakkiya. Mummunan aiki ka tashi zaka yi, sai wani tsoron Allah ya bujiro maka, sai ya sa ka fasa, to Allah zai ci a rubuta maka lada lada cikakke na aikin, lada cikakke na barin aikin. Ka yunkura zaka sha sigari, ka ɗauko sai ka ce kai, amma fa Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, na fasa, tsoron Allah ya sa ka bari, to za a rubuta maka lada cikakke ne. Yunkura zaka yi mummunan aiki sai ka fasa, za a rubuta maka lada. Amma idan aka samu mani aminal mawani ne ya hana ka, ka tafi gidan burkutu, zaka sha burkutu, sai ka samu ranan ba a yi ba, sai da ka je gidan sai aka ce ayya ayya customer, ayya babbana, ayya babbana, ayya babbana, yau din a ya dai na alaji eh ta ƙare, ko kuma aka ce yau ba a yi ba, da so jiya ba a samu dawa ba, ce to shikenan na ma tuba. Ƙarya kake, samu ne baka yi ba, anan za a rubuta maka zunubi. Eh oh da'awa ayya babana biyu ne. Ya haƙuri, ya haƙuri. To shi ma sani ya ce ko na taɓa zuwa da'awa ne, na ce oh biyu yake nufi. Ya haƙuri Abdu. Wa man hamma bi sayyi'ati falam ya'milha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Fa in huwa hamma biha, idan ya yunkura zai yi wannan mummunan aikin, fa amilaha, kuma sai samu dama aikata, katabaha Allahu lahu sayyi'atun wahida, Allah sai ya rubuta masa mummuna ƙwaya ɗaya. Kada soyayya ta Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisi na 42, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 129. Irin wannan hadisin manzo Allah ya ce qala Allahu azza wa jal, Allah ya ce idza tahaddasa abdi bi amalin. Wannan ruwayar da ke Bukhari da Muslim kuma sabanin wannan hadisi shi ma na Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce idza tahaddasa abdi, idan bawa na yayi zancen zuci a zuciyarsa, bi an ya'mila hasanatan, akan zai yi wani kyakkyawan aiki, fa ana, Allah sai ce ni din da kaina inji Allah, aktubu halahu hasana, Allah ya ce zan rubuta masa kyakkyawa, malam ya amal, Allah ya ce ko bai yi ba, in kawai ya sa a zuciyarsa ma zai yi kawai, a zuciyarsa ya rai cewa zai yi, Allah ya ce ni zan rubuta masa kawai kyakkyawan aiki, in ya sa a zuciyar shi zai yi. Fa idza amilaha, idan ya aikata kuma, fa ana aktubuha bi ashri amsalha, Allah ya ce zan rubuta masa irin ta guda 10. Wa idza tahaddasa bi an ya'mila sayyi'a, Allah ya ce idan bawana ya raya a zuciyarsa, yayi zancen zuci cewa zai yi wani zunubi, zai yi wani mummunan aiki, fa ana aghfira halahu ma lam ya'mal, Allah ya ce wannan zancen zucin da yayi zai yi, Allah ce zan yafe masa matuƙar bai yi ba. Ku gane, a can yayi zancen zuci zai yi, Allah ya ce ko bai yi ba zan rubuta masa lada. A nan kuma yayi zancen zuci zai yi, Allah ya ce idan bai yi ba zan gafarta masa wannan zancen zucin, ba zan rubuta mishi zunubi ba. Allah mun gode maka. Fa idza amilaha, Allah ya ce idan yayi kuma mummunan aikin, fa ana aktubuha lahu bimithliha, Allah ya ce irin ta zan rubuta masa, irin ta kawai zan rubuta masa. Qala rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce qalatil malaika, mala'iku idan suka ga bawa ya yunkura zai yi, sai ce ya rabbi, sai ce ya Ubangiji, rabbi zaka abduka, za su ce ya Allah ga can bawanka Abubakar ko Usman ko Umar yuridu an ya'mil sayyi'a, Allah yana so yayi mummunan aiki, Allah yana so yayi, ya ɗauko sigari zai kunna, ya ɗago kokon giya zai sha, ya Allah gashi da yarinya zai yi zina. Manzo Allah ya ce huwa absaru bihi, Allah kuma dama ya fi su ganin bawan nashi ai. Faqala arqibuhu, Allah sai ya ce wa mala'ikun ku je ku bi shi bamba to bamba, ku kula da shi, ku kula da shi. Fa in amilaha, Allah ya ce idan yayi mummunan aikin, faktubaha lahu bimithliha, ku rubuta mishi irin abin da ya aikatan kawai. Wa in tarakaha, idan ya bar aikin, la ilaha illallah, faktubuha lahu hasana, Allah ya ce ku rubuta mishi kyakkyawan aiki. Inna ma tarakaha min jarra'i, Allah ya ce ai dama ya bari danni ne, danni ya bari. Qala rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce idza ahsana ahadukum islamahu, idan ɗayan ku ya kyautata musuluncinsa, fa kullu hasanatin ya amalaha, duk wani kyakkyawan aiki da zai yi, tuktab bi ashri amsalha, duk wani aiki in dai musuluncinka yayi kyau. Allah ya ce, manzo Allah ya ce duk wani aiki da zaka yi a rayuwarka kawai bonanza daga Allah, duk wani aiki ƙwaya dai Allah zai multiplying by 10 ne. Allah zai ninka maka so 10. Yanzu idan kai sallah asubahi so 10 ne, in kai subhanallahi so 10 ne, idan kai astaghfirullah so 10 ne, idan kai da'a ga iyaye so 10 ne, kai duk wani aiki in dai musuluncin ka yayi kyau, manzo Allah ya ce a gaya maka duk wani aiki da zaka yi shi kyakkyawa ƙwaya ɗayan nan to ba ƙwaya ɗaya ba ne a wajen Allah, kawai so 10 ne. In dai musuluncin ka yayi kyau. Kai yanzu kana ganin kai subhanallahi so ɗaya ba? To ko ka sani ko baka sani ba, kawai so 10 ne a wajen Allah idan musuluncin ka yayi kyau. Kai manzala ya ce la sab'u mi'ati dhifin, zuwa ninki 700. Wa kullu sayyi'atin ya'malha, idan musuluncin bawa yayi kyau, duk wani mummunan aiki da zai yi, tuktab bi mithliha, ita wannan zunubin ita kadai Allah zai ce a rubuta masa, hatta yalqa Allah, har sai ya ji hadin Allah. Shi yasa wani malami ya ce yayi asara, ya taɓe, ya shiga uku duk mutumin da afradahu, ɗaiɗaikun zunubansa, rajjahat sab'umi'atihi, suka rinjayi zunuban shi guda 700, wannan yayi asara. Ka kaddara duk aiki ɗaya na lada an rubuta maka so 700, duk zunubi an rubuta maka ƙwaya ɗaya, amma saboda yadda ka tara zunubai har ƙwaya ɗai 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 suka rinjayi 700 700, kawai duk matsiyaci ne. Yace asara ta yi asara, zunubin nashi ya shi yasa ya ce duk wanda ka gan shi a wuta to shi ya kai kanshi. Irin wannan garaɓasar Allah ya mana, ya sallah asubahin da muka yi guda 10 ce, azhar da za mu yi guda 10 ce, wala hadi yanzu wannan duha da wannan yayi guda 10 ce. Idan muna karatu sai ka ce, in na yi magana sai ka ce subhanallahi, guda 10 ce. Yanzu a nan kana zaune zai yi baka yi zunubi ba, haka ne? Idan ka fita kai zunubin wannan 10 za a ninka 700, tsautsayi yasa kana fita sai kai zunubi, to ƙwaya ɗaya za a rubuta maka. Yanzu a zaman ka a nan 700 700 nawa ka tara? Amma sai ka fita ka ɗauki zunubi ƙwaya ɗaya, ya ce amma idan zunubin ka ɗai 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 suka rinjaye 700 700 700, ya ce gaskiya kai kace sai ka shiga wuta, shi sa Allah ya ƙona ka. Allah ka rufa mana asiri. Akwai ruwayar da ke cikin Nisa'i, hadisi na 1787 a Qiyamul Layl, sannan Ibn Majah hadisi na 1344, Abi Dawud ma ya rawaito shi hadisi na 1314. Aisha radiyallahu anha take cewa ma min imri'in takun lahu salatun bilayl, manzo Allah yake cewa ba za a taba samun wani mutumi yana da wata sallah da yake so zai yi da daddare ba. Kaman jiya ka kwanta kana so kai qiyamul layl, yaglibu alaiha nawmun, sai ya zama bacci ya fi ƙarfin sa, yayi yayi ya tashi ya kasa, ya sa alam din ya buga bai ma ji ba ma, an gane ai, ko kuma ya buga ya tashi ya kashe, ya ce bar dan anjima kaɗan, idan shi ya mai nauyi ya kasa tashi, illa kutiba lahu ajru salatihi. Manzo Allah ya ce wannan daren ya kwana na bacci ba, Haka ne? Ya kwana na bacci ya kasa tashi. Manzo Allah ya ce za a rubuta mishi ya kwana na sallah. Wa nawmuhu alaihi sadaqa, baccin sa kawai bonanza ne. Ya kwanta da niyyar zai yi me? Qiyamul layl, bacci yafi ƙarfin sa. To manzo Allah ya ce da ba ma shi ya ce zai tashi ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 4 yayi sallah, ba ma hudun ba. Manzo Allah ya ce tuktab lahu, sallar da ya kamata yayi a daga lokacin da yayi niyyar zai tashi, daga lokacin yayi ya farka bacci ya kwashe shi, ya ce bari dan tashi, ya tashi ma ya dan gurfana haka akan bacci ya bar shi a wajen kawai sai jana as-salatu. To daga lokacin Allah zai ce mala'iku ku tarbuta mishi ana sallah, ana kana sallah, kana sallah, kana sallah. Dama idan alfijir ya fito zaka tsaya ba? Alfijir ya kusa fitowa, Allah ya ce ku rubuta mishi yana wutiri, yana wutiri, yana wutiri, yayi wutiri, ku rubuta mishi okay yanzu ya farka, sai a ce to a tsaya. Ya raka ta alfajiri, to shikenan. Idan raka ta alfajiri ma ka kasa tashi, sai ka tashi kana qad qamatis salatu, qad qamatis sala, ce subhanallahi, qad qamatis salatu kuma gashi ban yi walham ba, a gashi ban yi qiyamul layl ba, ban yi wutiri ba, ban yi raka ta alfajiri ba. Allah zai ce raka ta alfajiri ma ku rubuta mishi ayi. Baccin da kai daga isha har lokacin kanan lahu sadaka, ya zama maka sadaka. Ka kwana kana sallah, ga lada, ga kai bacci. Ka kwanta da niyyar zaka yi me? Sallah ne. Ba fa ka kwanta kana bacci ba fa, a ka kwanta da niyyar zaka yi sallah ne baka tashi ka yi ba. Akwai wasu bayanai masu kyau da suke cin Aunul Ma'bud al-Azim al-Abadi wanda yake so duba, yana juzi na 2 shafi 594. Akwai riwaya da ke cikin Tirmizi hadisi na 2325, yana Ibn Majah hadisi na 4228, juzi na 2 shafi 594. Karkashin hadisi na 1314 kenan. Abi Kabshat al-Anmari annahu sami'a Rasulullahi yaqul, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa thalathatun uqsimu alaihinna. Manzo Allah ya ce mutum uku, in ji Annabi ya ce wallahi dangin mutum uku na rantsi da Allah. Manzo Allah ya ce ni ina rantsuwa akan su. Wa hadithukum hadisan fahfazuhu. Manzo Allah ya ce sannan zan ba ku wani labari akan su ku riƙe, kuma akan su har rantsuwa zan yi. Qala, manzo Allah sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka, na rantsi da Allah in ji Annabi duk bawan da ya ba da sadaka wallahi kuɗin shi bai ragu ba. In yana ganin yana da 500 ya ba da 100, yan saura nawa? A idan shi ya ragu ba? To aladan da ke wajen Allah kuɗin bai ragu ba. Sannan an jima ko gobe Allah zai dawo masa da ɗarin da ninkinta 10 da ninkinta 700, sannan ga tarin lada. A yanzu ne ta ragu amma gobe za ta dawo, an jima za ta dawo. Shi yasa manzo Allah ya ce ma naqasar sadaqatun min malin, sadaka ba ta taɓa rage dukiya. Manzo Allah ya ce na rantsi da Allah sadaka ba ta rage dukiya. Wala zulima abdun mazlama, ba za a taɓa samun wani ya zalunci wani ba, fasabar alaiha sai ya haƙuri, illa zadahu Allahu izzan, face Allah sai ya ƙara maka izza. Mutum ne ya zalunce ka, da ya zalunce ka sai ka yi haƙuri, ba karama ba, kana da daman karama, wallahi manzo Allah ce na rantsi da Allah wannan haƙurin da kai sai ya ƙara maka daraja a wajensa. To kana da daman karama, yanzu wannan ya zalunce ina da daman rama, sai na ƙina rama, zai ji kunya ko ba zai ji kunya ba? Yanzu daga an jima ya ganin na zama sirkin sa ai. Shi kai Allah Abdul ya ne? Yace kai Allah sai ki wallahi ni wani kunyar sa ma nake ji wallahi, ka duba na zalunce shi fa wallahi, kuma bai yi magana ba wallahi, bai yi magana ba wallahi, abin nan bai da kyau wallahi na siyar masa. Yazo ya ce mu wani wannan abin fa bai da kyau, sai nace ka an ci za, sai ce a babu komai, da kai asara gwandani ne asara, amma da ma ka sani ka sai ce eh wallahi na sani wani, kawai dai ka san sha'anin mu na yan kasuwa. Yace to babu komai, Allah ya rufa mana asiri, zan riƙe, zan riƙe, ba komai, ba komai. Yanzu wannan haƙurin da yayi kai a wajen ka sai ya ƙara daraja. To manzo Allah ya ce na rantsi da Allah idan mutum ya zalunce ka in dai ka yi haƙuri to wallahi daraja zaka samu, idan ka rama mutuncin ka kai ma ya zube. Wala fataha abdu babu mas'alatin, annabi ya ce sannan abu na uku na rantsi da Allah bawa ba zai buɗe wa kanshi ƙofar roƙo da maula ba illa fataha Allahu alaihi babu faqrin, face sai Allah ya ƙara mai talauci. Ya roƙa a nan ya to duk abin da za a bashi sai ka samu yana ƙara mai talauci ne. Na baku labarin mutumin da mai roƙo yana nafi guda bakwai ba? Wanda an taɓa ne ban labari, wannan ya san shi. A wajen me suna masallacin da yake kallon depot, wani masallaci upstairs ɗin nan saman shi bene na Ratau ko RTA ne? Alburhan ne? Ba ko ni kaman wajen yan transport a saman shi ba? Girgir ne ko? Kwali kwali ba? To a nan ya gaya min abin ya faru. Wani mutumi ne ya zo yana sadaka kamar zai ƙwace a hannun mutane. Dan Allah dan Annabi na tuwo nake nema.
Wani a cikin mashi yana zaune, sai ya ce wani ya cire sadaka zai bashi, to yayi zufa a tsakar rana, sai ya ce kar ka bashi. Da ya akwai cikin fina wajen ai da, to a lokacin ne ce kar ka bashi. Ce haka, ce kar ka bashi, zan baka labari. In ji dan NAPEP ne ya ce kar ka bashi, me NAPEP ne ce kar ka bashi. Sai da suka wuce ya ce wannan mashin ɗin ma nashi ne. Ya ce wannan ni mu direbobinsa da muke jan mai NAPEP mu bakwai ne. Sabon NAPEP yake siya, mu bakwai, mashina bakwai yake da. Dan Allah, mutum mai mashin guda bakwai ya kamata ya zo kan hanya yana roƙo yana zufa? Kaga shi yasa manzo Allah ya ce duk lokacin da mutum ya buɗe ƙofar roƙo, to Allah zai dinga ƙara mishi me? Ni da kai ne ba ga katina a ƙofar gidan labaran shekarun baya mun shanyo kuna muka ga wata mata, wallahi tana roƙo a Bulunkutu kasuwa. Wallahi ta baza zaninta, kuɗi da yawa ta juya tana irgawa. Da kai ne wallahi sai dai ka manta, da ta ga mu ta rufe zaninta. Kuɗi da yawa fa. Ni da an bani kuɗin ma lokacin ai lafiya lafiya yayi. Amma ita wallahi roƙo take yi. Annabi yayi gaskiya ko bai gaskiya ba? Manzo Allah ya ce na rantse da Allah, duk mutumin da ya buɗe kanshi ƙofar roƙo, ya je nan ya roƙo, ya je nan ya maula, manzo Allah ya ce to Allah ba zai, duk ko ya tara dukiya ba zai daina roƙo da maulan ba. Akwai mai kuɗi a garin nan, duk kun san shi, ba zan faɗi sunansa ba, mai arziki ne a cikin masu kuɗin garin nan, wallahi bai da sana'a illa maula da roƙo. Allah bai da sana'a sai maula da roƙo, amma kuma ana lissafa masu kuɗin garin nan, baka yi ka lissafa mutum biyar ba ka sa shi a ciki, amma bai da sana'a, sana'a shi maula ne da roƙo. Ya kai a ce ya bari ai. Manzo Allah sai ya ce abdun, manzo Allah ya ce innamad dunya li arba'ati nafarin. Manzo Allah ya ce duniya ta mutum huɗu ce. Ku riƙe, duniya ta mutum nawa? Abdu razaqahu Allahu malan wa ilman. Ko dai ka samu mutum Allah ya azurta shi da dukiya, ya azurta shi da ilimi, fa huwa yattaqi fihi rabbahu. A cikin dukiyarsa da iliminsa yana kiyaye dokokin Allah, wa yasil rahimahu, yana sadar da zumuncinsa, wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, kuma ya sani a cikin dukiyar da Allah ya bashi da ilimin da Allah ya bashi akwai haƙƙin Allah da ya kamata yake bayarwa. Fa hadha bi afdalil manazil. Manzo Allah ya ce a duniya idan kana neman mutum on the top, oga on the top, to wannan mutumin ne. Ga dukiya, ga ilimi, ga aiki da ilimin, ga karantarwa, ga aiki da dukiyarsa. Manzo Allah ya ce wannan shine on the top a duk duniya, shine number one. Sai bawa na biyu, wa abdu razaqahu Allahu ilman. Akwai mutumin da zaka ga Allah ya bashi ilimi, wala mai rizquhu malan, amma bai da kuɗi. Akwai malamai diwa zaka samu ga ilimi amma kuɗi a babu, ba kuɗi, tuwo ma da ƙyar ake ci. Zaka tausaya malamai yanzu. Idan ka je shagon masu takardu zaka na ganin takardu sakan, wallahi malamai ne suke siyarwa suke ciyar da iyalansu. Wallahi akwai littafai da na siya dewa, wallahi in na juya bayan zan ga sunan malamin wani na ma san shi, amma babu ce. Wallahi mai siyan littafi yake ce min wani zai zo ya ce min ga littafin nan, Allah ya sayar da littafin ne zai je siya masara da kuɗin. To fa huwa sadiqun niyya, ga ilimi babu kuɗi, yana da kyakkyawan niyya cewa ya ƙul, yana cewa law anna li malan, da a ce ina da dukiya, la amiltu bi amali fulani, da irin aikin da wane yake mai ilimi mai kuɗin nan yake yi, wallahi ni ma da sai na yi. Manzala ya ce fa huwa bi niyyati fa ajruhu ma sawa. A babin niyya, a layin niyya, manzala ya ce ladan su da shi da wancan mutumin ɗaya. A niyya ba aikin ba. Idan an ba wancan aladan niyya lada miliyan 1, to kai wannan da kake da ilimi babu kuɗi za a baka kai ma lada miliyan 1. Amma kuɗin da ya cire ya aikin addini kuma idan za a bashi lada miliyan 5, kai baka da wannan ladan. Mun gane bambancin? Mutum na uku, wa abdurazaqahu Allahu malan. Akwai mutumin da Allah ya tara masa dukiya, wala mai rizquhu ilman, amma babu ilimi. Shine wancan masu kuɗin mu ba? Fa huwa yakhbatu fi malihi, yana fantamawa a cikin dukiyarsa bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. La yattaqi fihi rabbahu, a cikin dukiyarsa baya kiyaye dokokin Allah. Na faɗa muku labarin wani matsiyaci a Kano. Wallahi ran da wani malami na ji ya ba da labarin mutumin nan ba, na rantse da Allah nace da a garin ranar ba zan yi bacci ba, saboda zan ji tsoron kar Allah ya halakar da mu. Mutum ne Allah ya ba shi dukiya mai bala'in yawa, yana da kuɗi ya fi biliyan 100, miliyan 1000 so 100. Tsohon ɗan luwaɗi ne, ya tsufa ga kuɗi ba zai iya luwaɗin ba, sai sa a nemo masa samari, sai su zo su tsaya a gaban shi suna in sun gama ya ba wannan 200,000, ya ba wannan 200,000. Ran da ba a kawo yara sun yi a gaban shi ba, ba zai iya bacci ba, ba zai iya ba. Amma ran da ba a kawo samari sun yi a gaban shi ba, ba zai iya bacci ba. Wallahi haka na ji wani malami yana ba da labari na wannan mutumin. Yanzu wannan Allah ya bashi duki amma la yattaqi fihi, Rabbahu, bai kiyaye ubangiji cikin dukiyar ba. Haka wata bayar Allah ta bani labarin wani mutumi mai kuɗi, babban mutum mai kuɗi shi ma, shi kuma baya ɓata 'ya'yan mutane sai yarinya da bata kai shekara 9 ba. Idan za a kawo masa yarinya ya ɓata, to in ta kai shekara 9 zai kai ka walin, sai ya zage ka, zai kore ka. Ci an gaya maka ni dan iska ne zaka je ka kawo ka je. Ka ji ne fa. An gaya maka ni dan iska ne aka je ka je ka kawo wannan yarinya. Yara ƙasa da shekara 9 9. Ƴaƴansa kuma suna gida ko bakin ƙofa ba sa fita. Idan za a kai su makaranta daga inda cross ya kewaya za a ɗauke su a mota sai bakin gate za su shiga makaranta. Direba zai tsaya a bakin gate kan a tashi, daga sun fito a gate ɗin makaranta sai mota. In sun shiga gida sai gobe. Yana so ya wayo, yana so ya wayo wayo wayo. Yana so Allah wayo. Ya ɓata na wasu, ya kiyaye nashi. Idan Allah ya ga dama, idan Allah ya ga dama, ɗansa na cikinsa a cikin gidansa sai ya ɓata ƴarsa. Mafi muni ba? Yanzu da yaya ya ɓata ƙanwa, da uba ya ɓata yarinya mai ƙasa da shekara 9, a idon ka ne fi muni? Yaya ya ɓata ƙanwa ba? To idan Allah ya so sai ya kawo cikin gidanka wannan abin ya faru. Ina ruwan Allah kuma idan ka gama wayanka, ka gama waye-wayanka. Eh mana Abdul, sai ka gama wayan naka sai Allah ya nuna maka cewa baka da wayo. Idan direba ya ajiye su a makaranta, na gaya wa mutumin wanda ya bar labarin na ce ai yawo ya yi kuskure. In direba ya ajiye su a makaranta, ai ba zama yake da su a cikin makarantar ba. Ko? Kuma mixed school ne. Akwai malaman su, akwai student ƴan uwansu. Ina ruwan Allah? Sai Allah ya ba da wata kafa, ya ba da wata dama da abin da yake gudu zai faru. Kai Allah ka rufa mana asiri, ka tsare mana zuriya. Allah ka tsare mana zuriyar mu. Wani abin ya Allah, Allah ya Allah ka sa kar ma mu ji shi ballantana mu gani. Allah ka tsare mana zuriyar mu. To shi yasa manzo Allah yake cewa la yattaqi fihi rabbahu. Allah ya bashi dukiya mutum da uku, wala ilman, babu ilimi, fa huwa yaqul, yana cewa law anna li malan, wani kuma law kuma ke okay, fa huwa yahbadu fi malihi bi ghairi ilmin, la yattaqi fihi rabbahu, bai kiyaye dokokin Allah cikin dukiyarsa, wala yasil rahimahu, bai sadar da zumuncinsa, wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, bai san cewa Allah na da haƙƙi a cikin dukiyarsa ba. Fa hasa fa aza bi akhbasil manazil. Manzo Allah ya ce idan kana neman mutumin da yafi kowa tsiyacewa, yafi kowa zama mutumin banza, annabi ce in ka samu wannan ka ƙure. Mutum na huɗu, wa abdul lam yarzuquhu Allahu malan. Akwai mutumin da Allah bai bashi dukiya ba, talaka ne, wala ilman, babu ilimi, 2-0, ba ilimi ba kuɗi. Fa huwa yaqul, yana cewa law anna li malan, ya ga wannan matsiyaci mai kuɗin yana ta fantamawa, yau an gan shi da wannan yarinyar, gobe an gan shi da wannan yaron. Yana cewa law da a ce ina da kuɗi, la amiltu bi amali fulani, ya ce ai ni ma sai na fantama irin wanda wani, irin wanda yarinyar da wani yake fantamawa. Ka ji adalcin musulunci. Manzo Allah ya ce fa huwa bi niyyatihi fa wizruhu ma sawa. Da niyyar da ya ce an yana da dukiya zai irin aikin wane, manzo Allah ya ce to zunubin su iri ɗaya ne. Allah ka tsare mu. Akwai bayani dogo kan wannan hadisin da na karanta, yana Fathul Bari juz'i na 11 shafi na 471, wanda yake so ya duba. Sannan mu tsaya hadisin nan za mu ƙara shi sati mai zuwa, yana da wasu fawaid masu yawan gaske. Zamu gama, minti kaɗan ya rage. Akwai hadisin da yake cikin Sahih Muslim, yana kitabu Zikr. Abi Zar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya aiki kyakkyawa ƙwaya ɗaya to yana da linkin ta guda 10. Allah sai ya ce wa azidu wa uzidu, Allah ya ce kuma a ninki guda 10 zan ƙara. Wa man ja'a bil hasanati fajaza'uhu sayyi'atun mithliha, amma duk wanda ya zo da zunubi ƙwaya ɗaya Allah ya ce irin ta zan bashi. Sannan wani abu da zaka gane a wannan hadisin malamai suka ce shine shi ladan da Allah madaukin sarki yake bayarwa ba wai ma iya 700 yake tsayawa ba, yana wuce 700. Kamar misali hadisin da yake magana akan shiga kasuwa, hadisin Tirmidhi, hadisi na 3428, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man dakala suqa faqala, duk wanda zai shiga kasuwa sai ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyul la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce to Allah madaukin sarki kataballahu lahu alfa alfa hasana, Allah zai rubuta mishi lada dubu so dubu, wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, Allah zai kankare masa zunubi dubu so dubu. Nawa kenan?
Miliyan 1. Wa rafa'a lahu alf alfi daraja, Allah zai daga darajarsa daraja miliyan 1. Yanzu ga wannan hadisin ya tabbatar mana cewa ba ma ninkin ba alada dubu ba ninki 700 yake tsayawa ba, yana wucewa ma ya kai har zuwa ninkin da Allah madaukin sarki ya ga dama. Wannan hadisi yana da sharhi mai kyau cikin Sahih Muslim, juz'i na 1, shafi na 378, wanda yake so sai ya duba. Akwai hadisin da yake cikin Al-Adabul Mufrad daga Muawiya ibn Qurra, hadisi na 793, yake cewa kataba ma, ya ce wata rana kuntu ma Ma'qil Mazani, ya ce wata rana muna tare da sahabin manzo Allah Ma'qil Muzani, sai ya ga wani abu mai cutarwa akan hanya, sai ya ɗauka ya jefar. Yace sai na ce masa, me yasa ka aikata haka? Sai ya ce ni ma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka ne, sai na tambaye shi, ya manzo Allah, me ya faru na ka ɗauki kashi ko kwalba akan hanya ka jefar? Sai ya ce na ji manzo Allah ya ce man amada adam min tariqil muslimina, dukkan wanda ya jefar da wani abu mai cutarwa ya ɗauke shi ya jefar akan hanyar musulmai, ko kaya ko kwalba ko dutsi ko kashi akan hanyar musulmai, kutiba lahu hasana, Allah zai rubuta mashi kyakkyawan aiki. Wa man tuqabbilat lahu hasanatun dakhala aljanna. In sanadiyan wannan aikin naka, kashin ko kwalbar, Allah kai sa ya karɓa, to kada ka shiga ma aljanna. Kai, akwai hadisi ma da yake cikin Ahmad, hadisi na 10909, yana Ibn Hibban, hadisi na 5370, na 537. Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama rajulun yamshi bi tariqin, wata rana wani mutum ya tafiya akan hanya, waje da gusni shaukin ala tariqi, sai ya ga wani itacen hanya, wani reshi ya dan karkato haka yana kartan mutane. Sai ya ce kai, barin karye wannan itacen kawai. Sai ya karye itacen. Yana karyewa, ga yanzu ya kyakkyawan aiki ba, kyakkyawa ne ai, hasana ne. Yana karyewa da ya jefar, fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya ce wani, na gode maka aikin da kai. Fa ghafara lahu, Allah ya ce duk zunuban da kai a rayuwarka na yafe maka. Kyakkyawan aiki yana sa Allah ya kankare maka duk zunubanka. Akwai hadisin da yake cikin Sahih Targhib, hadisi na 2972. A wata riwaya ma manzo Allah yake cewa lam ya'mal khairun qattun. Manzo Allah ya ce a wannan riwayar, manzo Allah ya ce shi wannan mutumin da Allah ya ce ya yafe masa duk zunuban shi ya bashi aljanna, bai taɓa aikata aikin alkhairi ba a rayuwarsa, bai da aiki illa zunubi. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Bukhari, hadisin 173, tana Muslim, hadisi na 2244. Manzo Allah yake cewa wata rana wani mutum yana tafiya akan hanya, wata riwaya wata karuwa ce take tafiya akan hanya, sai ishirwa ya dame ta ya dame ta, sai ta shiga cikin rijiya ta ɗebo ruwa ta sha ta ƙoshi. Tana fitowa ita karuwa, sai ta ga wani kare ya zo yana kartan ƙasa saboda ishirwa, ɗan danshin ƙasa da yake so ya samu. Sai ta ce kai, wannan karen fa ishirwar da ya ji yake ji ni ma fa irin ta na ji, kai bari in taimaka masa. Sai karuwa ta ɗauki huffinta ta shiga cikin rijiyar ta ɗebo ruwa da huffin ta riƙe a bakinta, ta yi tale-tale, ta fito ta zuba wa karen ya sha ya ƙoshi. Allah ya gafarta mata, ya ce ya bata aljanna. Kaga karuwanci take yi, karuwa ce, amma ta yi aikin hasana ƙwaya ɗaya, shine akan kuma kare ma, kare mafi akhbasil jawab a cikin dabbobi, babu dabba mafi datti sama da kare, amma ta yi aiki kyakkyawa akan kare, Allah ya bata aljanna. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله.